Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ku saurari Captain Ibrahim Traoré.
Comme je l'ai dit, nous sommes très loin, nous sommes dans les années 1800. Et je pense qu'en 5 ans, au moins de 5 ans, nous pouvons faire un saut au moins de 100 ans pour nous retrouver dans les années 1950 au moins et continuer de travailler ainsi. Je le dis, ça peut faire rire, mais c'est la réalité. Jusqu'aujourd'hui, nous constatons notre vie. Le rythme auquel nous partons, ce n'est pas bien. Donc, il faut se mettre soi-même la pression pour rattraper le retard. Donc, faites en sorte que dans quelques années, nous soyons en 1950 et après encore, on se donne la pression pour atteindre les années 2000 et espérer donc rattraper les autres.
Captain Ibrahim Traore a farkon hutawan shi ta wannan sabuwar shekaran da suka yi bikin ɗaga drapeau, ya ce Burkina Faso tana rayuwa a shekara 200 da suka wuce, 1800. Ya ce dole ne a yi aiki na kirki don mu samu alal aƙalla mu kamo shekara 100n nan ko zuwa shekara 150. In ya so daga baya sai mu gaya ne zan mu dawo mu riƙa rayuwa yau. Yana maganan ginin ƙasa da gyara cikin bayanin da Captain Ibrahim Traore ya masu mahimmanci da zan mu yi muku fassaran shi yau insha Allah. A farkon bayanin shi Captain Ibrahim Traore ya yi, wanda sun zo ne wurin ɗaga drapeau a gaban sojawansu, ya ce dole ne a 2026 kina a wannan sabuwar shekaran kowa ya sake, kowa ya ƙara jan ceinture kin shi, ya ƙara ɗarme takalmin shi, tunda ya ce akwai pression da yawa wanda zai zo a wannan shekaran. Amma kuma sai ya jinjina ya ce an Burkina Faso ta cimma abubuwa da yawa a wannan shekara 3 da suka zo. Ya ce yanzu tafiyan da ake, Burkina Faso kamar jirgi ne ya hau bisa hanya zai tashi, kuma yana cike da man shi da essence, kenan jirgi ne a shirye yake ya tashi. Kenan idan jirgin nan kuma tashin shi ya zo, dole sai an shirya tun da doguwar tafiya ce. Haka ne ya ce a tafiyan shi. Ya yi ma 'yan ƙasan shi godiya na cewa tare da ba da goyon bayan 'yan Burkina Faso ne Burkina Faso yanzu ta kai haka cikin wannan ƙoƙarin aiki da suke yi. Ya yi kuma cewa ya kirayi kuma 'yan ƙasa da sojawa da ma'aikata gaba ɗaya da kar su riƙa sauraron mutane wanda kullum suke ƙoƙarin su ɓata tunanin 'yan Burkina a wannan tafiya, na cewa tun da akwai 'yan siyasa, ya ce daga cikin gida ko daga waje, akwai har wasu shugabannin ƙasa, ya ce saura na ƙasashen waje wanda su bayun Turawa ne, wanda kullum sai su riƙa magangani négativement don su karya ma 'yan ƙasa gwiwa ko su karya ma ma'aikata gwiwa don kar su yi tafiya nan. Captain Ibrahim Traore ya ce ba lokacin da za su zauna ba ne suna jin wannan surutan-surutan banzan wanda ba su kawo wani amfani. Captain Ibrahim Traore ya ce yau a Burkina Faso system kin da suke tafiya shine na cewa duka abin da suke nomawa, musamman ma wurin noma, duka abin da suke nomawa a Burkina Faso, a Burkina Faso ne za su sarrafa shi. Duka wani abu kuma da suke tonawa na ma'adani, a Burkina Faso ne suke yin sarrafa shi. Menene ake nufin da sarrafawa? Kamar in suna hiddo kakao, ya ce ba za su riƙa hidda kakawon nan ba a ƙasashen waje, a cikin Burkina ne za a riƙa yin shokola saboda yaran su. Ya ce in za a riƙa yin kafe, a cikin Burkina ne za a riƙa yin kafe. Sannan kuma ya ce duka wani arziki a cikin Burkina ne za a riƙa yin sarrafa shi. Wannan shine sirrin ci gaban ƙasa, na cewa abin da kake hiddawa ka sarrafa shi a ciki. Tunda in aka sarrafa shi, in kuka ɗauki yanzu misalin alkama, idan aka hiddo alkama, a cikinta ana yin wasu biskit, ana yin wasu tayu har macaroni, ana yin gari, ana yin abu daban-daban. Idan kake yin wannan abubuwan, sun mahi ita alkaman da kanta valeur da ka raka tira ta a buhuna kana saida ta. Haka cocoa ke ƙasar Cote d'Ivoire da Ghana da suka yi kowace ƙasa hiddo cocoa a cikin duka duniya, in ka diba sai ka ga ƙasar Swiss, wata ƴar ƙaramar ƙasa a Europe wanda bata da ko iccen kakao ɗaya, tahi Cote d'Ivoire, tahi Ghana arziki. To abin da sirrin da Ibrahim Traore yanzu ya dawo da cewa a ƙasan shi duka abin da suke yi a ƙasa ne za su sarrafa shi, a sama ma matasa aiki, a ƙara bunƙasa arzikin ƙasa, sannan kuma su ne za su riƙa amfana da arzikinsu, kuma ma har su hidda ma wasu ƙasashe, kamar yadda muka gani tomato nan da suka hiddo suna yi na kwankwani. Wurin ilimi, Captain Ibrahim Traore ya ce su yanzu za su hita daga system kin karatu a takardancen nan zuwa system kin karatu na kirki na pratique. Ya ce a wannan shekaran ta 2026 akwai makarantattu lycée technique, lycée ne wanda za a riƙa koya ma matasa abu, wanda matasa za su riƙa zuwa suna research. Ya ce yau a Burkina Faso suna da telescope na zamani wanda a Afirka a da ba wasu ƙasashe da yawa suke da shi ba. Ya ce wannan telescope yanzu suna da shi a cikin Burkina Faso don a ba Mutanen su masu ilimi su riƙa yin duka recherche da suke buƙata. Ya ce sun fara ginin université, jami'a technique, jami'a ce wanda kawai aiki ne na sana'o'i kuma na recherche kuma na dogon ilimi daban-daban da za a riƙa yi. Har sun fara ginin ta. Ya ce za a ƙara ginin wannan jami'a, a siyo mata komai da komai kafin wannan shekaran, kuma kafin a fara karatu na shekara mai zuwa jami'a nan za a yi rentrée tare da su. Wurin gine-gine, a wannan bidiyon da kuke gani, program ne da suke kiran shi Ouaga Bobo. Hanyoyi ne, autoroute, wanda za su haɗa Wagadugu da wani babban gari da ake kiran shi Bobo Solo, inda aka kama jirgin Najeriya ne idan kuna tuni. Tsawon wurin kilomitar 332, har sun gama gyaran kilomitar 232. Yanzu gashi nan hanyoyi ne ake yi. Ku diba wannan abu. A Afirka dai ba mu saba ganin irin wannan abun ba, musamman ma Afirka tamu ta baƙaƙe, ta francophone. Larabawa ne suke yi mana barazana hanyoyi. Burkina Faso, Ibrahim Traore gashi nan ya kama aiki, ya yi nisa ma za a ce. Daga bakin shi kan Captain Ibrahim Traore ya ce akwai bulldozer, motoci dankaro dankaro na aiki fiye da 100 wanda suka sa cikin wannan abun. Ya ce kuma motocin zuba kwalta ko kuma motocin aji zaɓe dukka suna nan a shirye a wannan program kin. Ya ce dole ne 'yan Burkina su yi alfahari da ci gaban da suke, tunda abu ne wanda Afirka gaba ɗayanta tana kallon Burkina Faso. A nan ya dawo ya ƙara cewa zancen Burkina Faso tana rayuwa ne a 1800. Ya ce abu ne ta yi mutane za su yi dariya ce, amma da gaske ne. Komi da komi da suke da a Burkina na gini ko kuma na harkan ci gaba suna baya ne, kamar suna rayuwa a shekara na 1800, 200 baya kenan. Ya ce to dole su gaggauta su yi aiki na kirki don su ɓura, su yi sauter, su ɓura su kai alal aƙalla zuwa wata shekara 1950, in ya so kuma su ƙara aiki su koma irin wajejen shekara ta 2000 kenan. Retard kin shekara 20 ce za su zamanto suna da, in ya so kuma a hankali a hankali har su cimma lokacin da muke da yau. Kaftin Ibrahim Traore ya ƙara kiran 'yan ƙasa gaba ɗaya da cewa fa amma 'yan mulkin mallaka da ma'aikatansu, shugabannin ƙasashe namu daban-daban na Afirka, suna nan kullum suna neman su ɓata mana tafiya. Ya ce to kan mu yarda, kan mu saurare su. Ya ce wa'annan bayu ne, kuma shi kuma sun yarda da bautan da suke. Kullum za a ce musu ne su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Kaftin Ibrahim Traore ya ce mu hita daga harkan su, mu gina ƙasashen mu, mu ƙyale su. Ya yi maganan cewa program da suke kiran shi Faso Mebo, gina Burkina Faso, in kun gani da ake yin pavé a ko'ina, kuma har program na hanyoyi, yake kiran duka ɗan Burkina Faso, ya ce duka wani mai ilimi wanda yake gani zai iya kawo wani ilimin shi ko kuma wata masaniyan shi a amfana da shi a wannan program. Captain Ibrahim Traore ya ce ƙofa a buɗe take, kowa ya zo. Captain Traore mutum ne wanda ya gane tafiyan ƙasar shi, baya wani kwanance-kwanance, baya wani ɓoye-ɓoye. Ya san da cewa dan ƙasar ka ta yi ƙarfi ta ginu, dole sai ka yi kamfanoni a cikin ƙasanka. Dan 'yan ƙasanka su yarda da kai, dole sai ka yi transparency, ya zamanto da cewa baka yi mu'amala cikin duhu. Shi yasa komai da suke saya suna nuna ma 'yan ƙasa, kuma in suka ce za su yi wani abu da gaske suna yin shi a tafiyan Burkina Faso. Muke fatan mu ma Nijar kinmu mu zamanto cewa musamman ma akwai transparent, mai zamanto kuma cewa in an ce za a yi abu a yi shi da gaske, ba hido shi ba kawai a takardance a Conseil des ministres, ko kuma wani ministry ya yi alkawali, ko kuma wata babban ma'aikata ta yi alkawali, amma a gaskiyance ban mu ganin wannan aikin. Koyi da wanda suka iya kullum abu ne mai kyau wanda yake gyara mana ƙasa. Da fatan mu ma Nijar kinmu zan mu gani ci gaban nan, zan mu gani kuma aiki na gaske ya fara, duk da cewa ana nan ana ƙoƙartawa, babu laifi. Wannan fassaran farkon hutawan Captain Ibrahim Traore da ya yi na daga drapeau da suke yi na wannan wata. Sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin labaranmu insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.